Sashin labarai da al'amuran yau da kullum da gidan Rediyo Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka.
Kifi da ake dan zowa na 1000 ko kuma ɗan abin nan, to yanzu ba mun shigo da garin rogo fa ka a ce mana komai domin jirgi yana ƙasa.
Wani mai sana'ar tuƙa keke napep kenan a gundumar Gasa yake jan kunne ga iyali sakamakon faduwan jirgin ƙasa da ya auku a kwanan nan. Ita kuwa hukumar Hizba a jihar Bauchi sanya dokar ta ɓaci ta yi ga masu aikata ayyukan baɗala. Sashen daga taurarinmu na nan tafe tare da Sadiq Abdullahi Gabiya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka da masalan magana kan yi masa lakabi da kasha kallo. Shirin da kan zo muku ɗauke da labaran ban al'ajabi, ban tausayi har ma da ban haushi. A yau shirin zai fara ne da leƙa yankin Rigasa, inda shirin na Inda Ranka ya kai ma jama'ar da ke sana'a a tashar jirgin ƙasa da ke Rigasa ziyarar gani da ido akan halin da suka shiga sakamakon haɗarin da jirgin ƙasa mai zirga-zirga daga Abuja zuwa Kaduna ya samu. Mun kuma kicibis da wani mai sana'ar tuƙa keke napep da ya ce akwai matsala babba ga masu sana'a a tashar jirgin ƙasan na Rigasa sakamakon wancan haɗari da jirgin ƙasan ya samu.
Sunana Malam Ahmed da ke direban keke napep da ke nan railway station Rigasa. To wannan al'amari da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fatan wannan abu da ya faru Allah ya ba mu juriyan haƙuri na zuwa lokacin da gwamnati za ta wayoyi wannan abu ta a dawo da shi cikin lokaci. To kuma faruwan wannan abu lallai kan gaskiya abun bakin ciki ne mu gare mu tun da ba mu da inda muke zuwa neman abinci irin wannan wurin gaskiya.
To cikin masu aikin ku akwai wanda yake ba kekunan su ba ne, balance suke yi. Ya zai taɓa rayuwarsu musamman wannan abu?
Wallahi to kaga cikin dai wannan faruwan wannan abun akwai waɗanda ma sun ansa irin kekunan nan na facis, ina ganin to lallai akwai wanda dai na sani ko sati ɗaya ma bai yi ba da ansa. To yanzu yana ta kama kamun ma ina zai je ya aiki yadda zai harhaɗa ya je ya kai ma waɗannan masu kekuna. To mu kuma kamar mu yanzu dai ka gani yanzu daga faruwan wannan abun jiya ga mu ne nan a zaune ba mu san inda za mu je mu, tunda mun saba da wannan wuri shekara da shekaru nan ne muke nema inda za mu je mu kai mai iyali. To daren da aka ce kuma wannan abun ya faru, to kaga inda ma za ka tafi ka je ka nema ma sai ka dinga tunanin to yanzu ina zan tafi, to yanzu ina zan tafi. To haka dai ga mu nan dai a zaune ba mu san abin da Allah zai yi ba.
Kuna sako da kake da shi gare su wajen ganin cewa sun tausaya muku a halin da kuke ciki?
To da roƙon da muke yi dai ga duk waɗanda suka ba da kekuna domin fatis ko na balas, to sakamakon faruwar wannan abu to sai a ɗan sassabta musu waɗannan direbobi, domin dai nan ne wurin da suke ɗan samu su ɗan samu abin da za su kawo ma masu kekunan su ma su samu abin da za su ci. To yanzu abin ya koma na sai dai cikin gari na 10, 20. To saboda haka a ɗan sassauta musu, kada mutum ya saba kawo 3,000 ko 4,000 ko 6,000 a ga yau ya kawo 1,500 ko 2,000 a ce za a yi. To saboda sakamakon wannan jirgi ne da ya tsaya, tunda nan ne ake samun ɗan abin da za a kawo wanda yake da haka mutum yake so ya samu ya biya keken shi ma ya mallake ta.
Me ya sakonka ga mata da ke cikin gida? An saba akan ga jarmiya a tukunya kuma yanzu abu.
Ai a karan kalla ai ni tun jiya ma na ce ma mata na to fa jirgi ya faɗi, saboda haka ki san yadda a fasan yadda za a yi. Dan kifi da ake dan zowa na 1,000 ko kuma ɗan abin nan, to yanzu ba mun shigo da garin rogo fa ka a ce mana komai domin jirgi yana ƙasa. Saboda haka mata da ke gidaje sakamakon wannan wurin albarkacin Allah, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mukan dan shigo da dan kifi ne da dan nama ne, to yanzu fa gaskiya jirgi na ƙasa babu. Saboda haka mata ku yi haƙuri ku da kuke gidaje, abin da duk mazajen ku suka shigo muku da shi to sai a ɗan yi haƙuri kafin zuwa wani lokacin da Allah zai sa gwamnati a waiwaye mu a dawo mana da wannan al'amari na jirgi da ke sufuri a garin Kaduna.
Shi ma shugaban ƙungiyar direbobi na NURTW riketashin jirgin ƙasa na Rigasa, Comrade Ibrahim Abdullahi Danja na Marafa Zaki, ya yi mashirin Inda Ranka ƙarin haske akan halin da direbobin motocin sufuri suka shiga sakamakon wancan haɗari.
Faruwa na abu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan faruwa na ba mu ji daɗin shi ba, saboda tsakani da Allah faruwa na abu ina tausaya ma kaina, ina tausaya ma mutanen da suke cin abinci a wannan wuri.
Tsakani da Allah na ba mu ji daɗin shi ba, dan mutane suke cin abinci a wannan wurin a train station Rigasa ba za su irgu ba, daga kan direba, mai wankin mota, bakanike da sauran mutane wanda suke aiki suke karuwa a nan wurin, da 'yan kasuwa da masu sai da links da waye, wallahi ba su lissafuwa. Saboda haka wannan abu da ya faru a wannan wuri, tsakani da Allah ya jawo mu Rigasa na kasin ƙarancin aikin yanzu. Da yawa matasan mu gaskiya suna cin abinci a wannan wuri, gaskiya bisa da lahi.
Yau ya wurin ya kasance a yau?
Ai yau in ka zo wurin nan, tsakani da Allah ka zo ka tausaya mutane. Duk ba gama ga mana a zaune ba, ba aiki a wurin, mutane abin tausayi. Wani yanzu yau iya yau kawai dama ya fito ke samun abin da zai ci, yanzu yau ya zo sai a hankali. Yanzu a yau kawai ni kaina iya mutanen da na taimaka masa iyakacin sa ba, sakamakon ba abin yi a wurin. Yanzu ga wurin shiru kana gani, sai fili kamar filin ƙwallo. Tsakani da Allah wannan wurin ba mu ji daɗin wani abin da ya faru ba, saboda muna tausayawa mutane masu cin abinci a nan wurin suna da yawa, muna tausayawa mutane gaskiya.
Yanzu kuke hasashen cewa ya kamata a ce gwamnati ta yi domin dawo da wannan aiki ya zama cewa an gyara wannan al'amari?
Alhamdulillah, ka taɓa inda yake min gaigayi. Tsakani da Allah gwamnati ya zama dole ta sa ido, ya zama dole ta sa ido a wurin, dole ta sa ido a wurin gudanar da maintenance ɗin wannan titin jirgin. Ya kamata a ce titin jirgin nan gwamnati ta sa ido ta ga me yake faruwa a yanayin aikin wurin. Saboda tsakani da Allah muna jan hankalin gwamnati, mun san ana ƙoƙari sosai a wurin nan, amma da Allah gwamnati ta ƙara ƙoƙari ya zama maintenance ɗin titin jirgin nan da hanyar nan, a sa ido a ga komai da komai. Duk ina kaɗan wata matsala a gyara, sakamakon mai a duba mu bayan Allah mu da muke cin abinci a wurin nan, a duba ma gani wannan abin da ya faru, mun san Allah ne kawo, amma muna son gwamnati ta ƙara sa ido, ta ƙara sa ido, kuma sannan Allah sa an gyaran nan lafiya an gama, muna son ta ƙara mana tarago a jiragen da suke zuwa, kuma muna son a ƙara jirgin ya ringa zuwa akan yadda yake zuwa da, sakamakon aiki ya ƙara a wurin, mutane su samu abin yi, a samu abinci, kowa ya je gidan shi ya ci abinci ya san mu ne ci ma.
Me ya saƙonka ga masu aiki a wannan waje ma gaba ɗaya wanda suka shiga wannan yanayi? Akwai wani saƙo da kake da shi gare su?
Eh, ni ko nake da sako a wurin su. Ina da sako, abin da zan gaya musu shine kowa ya haƙuri, ya ɗauki tawakkali, ya zama wannan ya lalle cewa ya san cewa irin jarabawa ce wanda Allah ya jarabe mu da shi, ga za mu iya ɗauka, to mu ɗauke shi a matsayin jarabawa. Dama shi a biyar wani da kake nema wata rana zaka iya rasawa, to ya zamanto cewa yanzu kowa ɗauke shi a matsayin jarabawa, kuma Allah ya dan mutum ya ba hankali mu cikin jarabawa, saboda akwai wurare da yawa yanzu kama akwai sauran gareji gareji, akwai irin su Kawo, su Mando, bakin ruwa, cikin gari da sauran tashoshi da yawa. Duk mun wawwatsa mutanen mu yanzu, mun kikkira ciyamomin wurin, mun rarraba mutanen mu, sakamakon kowa ya je wurin ya aiki ya ci abinci kafin Allah ya sa a gyara nan da mu ci gaba da aikin mu kamar yadda muke da.
Shi kuwa wani direba mai suna Musa Yahaya ƙalubalantar mahukunta ya yi tare da yin hannunka mai sanda akan haɗarin da jirgin ƙasan ya ƙara samu.
To gaskiya dai na farko is very unfortunate to mu gaba ɗaya, da manya da samari da tsofaffi, duka muna ci abinci a nan. Since yesterday, direba ba shi da kuɗin da yake ajiya. Once bai je aiki ba, ba kuɗi. Kuma mostly people working here, 100%, 95 they are drivers. My advice to our senators, the House of Rep, especially na Arewa, this is the second time now. Lokacin Buhari ya faɗi, an yi attacking. Ga lokacin Tinubu, from the Kubwa side, abun ya faɗi. Ba sa so yan Arewa mu mora democracy ne or what? Akwai sakaci because from the video ba mu ga Minister of Transport ya je wurin ba. She said ya haika MD ne. Kuma wannan economic is coming to north.
To Allah ya kiyaye sake aukuwan haka a nan gaba. Har yanzu dai shirin na Inda Ranka na nan a cikin garin na Rigasa, inda a wannan karo muka leƙa kasuwar layin dattawa da ke gundumar na Rigasa don jin irin ƙalubale tare da ƙoƙarin da shugabannin kasuwar ke yi na magance matsalolin kasuwar. Sakataren kwamitin kasuwar na layin dattawa, Ashir Liman, ya yi mashirin Inda Ranka ƙarin haske.
Ni ne ɗaya daga cikin elders forum na wannan kasuwa mai albarka, kuma ɗaya daga cikin masu ba mai girma shugaban 'yan kasuwa gudumar Rigasa shawara na musamman. To, alhamdulillah, gaskiya kasuwar layin dattawa yanzu duk wanda yake ɗan shigo ta 'yan kwanakin baya shigo yanzu zai ga irin ƙoƙari da wannan shugabanci yake yi wurin ganin cewa an samo wa 'yan kasuwa kyakkyawan yanayi na kasuwanci, saboda kasuwar tamu ta ɗan samu zaizayar ƙasa da ramuka. To, mun yi ƙoƙari wurin cike wasu layi, kuma sauran wuraren ma muna nan muna ta ƙoƙari mu ga cewa in Allah ya da mun samo da duk 'yan kasuwa yanayi da mai saye da mai sayarwa ya samu kyakkyawan yanayi. Kuma wannan aiki muna yin sa ne a temporary, saboda akwai kasuwa da muke ta ƙoƙari Mu ga cewa da mu da kamfani da ɓangaren local government mun taru mun asasa ta, ita ce kasuwa, babbar kasuwar Rigasa da ake kira Uba Sani Model Market. Muna ta ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa hannu da local government da kamfani, mun ga cewa in Allah da 'yan kasuwar gundumar Rigasa sun koma wannan wuri a matsayin permanent size nasu.
To da haka yanzu wannan kasuwa an gama cikon da ake kenan?
A'a, ai ciko insha Allahu wa wannan muna nan muna kan yi, kuma muna saboda abubuwa ne wanda yake na kuɗi, kuma insha Allahu muna nan da 'yan kwanaki kaɗan za ga wurin ma akwai wurare da ita wannan ƙungiya ta lissafa za ta yi wannan ciko ɗin. Wannan rukuni ne na farko, insha Allah akwai wurare da za a yi ma wannan gyare-gyare. Wannan kasuwa tamu, ina son yi amfani da wannan dama in sanar da 'yan kasuwar gundumar Rigasa cewa wannan shugabanci yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya gyara congestion saboda matsewa da kasuwar ta yi da cunkoso. To insha Allah wannan shugabanci yana ƙoƙari ya sanar da 'yan kasuwa cewa shugabanci ya sa mutane wasu sun yayyake har shagon mai girma ciyaman ya sa ya yanke wani ɓangare na shagonsa don a samu allowance, amma saboda abin da mutane wasu sun daddawo. Don Allah da nake amfani da wannan dama in gaya ma cewa 'yan kasuwa kwanan nan in Allah da za a zo a yi wannan aiki, wanda ya kamata ya matsa baya ya matsa baya, don muga cewa mun samo kasuwar faɗi da allowance yadda kowa zai zo ya kasuwa ya fita lafiya.
To sai mu ce Allah ya taimaka. Daga garin Kaduna, bari shirin na Inda Ranka ya leƙa jihar Bauchi don jin wainar da ake toyawa da masu aikata ayyukan baɗala a jihar. Wakilin Inda Ranka kuma ɗaliba mai neman sanin makama aiki Aisha Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar ta haramta karuwanci, ta'ammali da barasa ko miyagun ƙwayoyi, caca, kallace-kallacen fina-finai na batsa a ko'ina, da duk wasu munanan ɗabi'u da ake gudanarwa a otal-otal, wuraren casu da duk wasu cibiyoyin nishaɗi a jihar Bauchi. Babban Kwamishinan Hisba, Barista Aminu Balarabe Isa ya bayyana hakan ne a yayin wani taron tattaunawa da masu otal-otal da wuraren shaƙatawa a Bauchi. Ya ce an haramta gudanar da al'adun gargajiya irin su sharo, garaya da kuma shagulgulan wannan zamanin, kamar ƙauye day, gala, DJ, aloba da sauransu a bukukuwan aure. Isa ya ce an ɗauki waɗannan matakan ne bayan samun ƙorafe-ƙorafe daga jama'a kan yadda abubuwa na rashin tarbiyya ke ƙaruwa a faɗin jihar. Daga cikin dokokin da aka shimfiɗa akwai hana cakuɗuwar mata da maza, rawa tsakanin jinsi daban-daban tare da ƙananan yara. Haka kuma an hana fatauci ko shan barasa da miyagun ƙwayoyi, bukukuwan birthday da duk wasu ababe na yaɗa fasadi da ka iya tayar da tarzoma. Ya yi kira da cewa za a dakatar da duk wasu harkoki a wuraren shaƙatawa da zarar lokacin sallah ya yi. Isa ya ce wanda bai kiyaye waɗannan ƙa'idojin ba, hukumar Hisba za ta ɗauki matakin da ya dace a kansa.
An gaida Aisha Aliyu. Masu sauraro, kada dai a manta ana sauraron shirin Inda Ranka ne da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Freedom Kaduna muryar jama'a da ke yada shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a nan cikin garin Kaduna. Yanzu za mu ɗauki wannan saƙo.
Ai wannan bikin gidanmu ne, komai da lokacinsa, yau ranar biki.
Iyalan Malam Dauda Abdulkarim Madobi da na Malam Sha'ibu Yunusa Zandi na gayyatan 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Usman Dauda Jagwa da amaryarsa Aisha Sha'ibu Nana. Za a ɗaura auren ne a ranar Juma'a 29 ga watan Agusta na shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 1 na rana a masallacin Juma'a na 'yan Lilo da ke Tudun Wada Kaduna. Allah ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga uwa amarya Halima Umar na gidan Rediyon Freedom Kaduna.
Kar da ku sare, haƙuri in kuka yi to za ku san riba.
To barkanmu da dawowa. Shirin Inda Ranka zai ɗora ne da rahoton da ɗaliba Fatima Daura ta haɗa mana akan wata baiwa Allah da aka same ta a mace. Fati, ya aka yi?
Mun bar wa Allah wannan lamarin, muna roƙonsa ya tona asirin duk wanda ya aikata wannan laifin. Lamarin dai ya dugunzuma mazaunan unguwar yayin da ta riski iyaye, 'yan uwa da kuma maƙwabta a cikin alhini a yayin ziyarar da ta kai har gida. Bayanai sun ce an yi arba da gawar Fatima Suleiman rataye da Jikin wata taga a cikin gidansu. Lamarin dai ya jefa shakku da ayoyin tambayoyi akan musabbabin mutuwarta. Mahaifiyar Malama Madina Inuwa, waɗanda ta bayyana ganawa da ta ƙarshe da ta yi da 'yarta. A ranar Asabar da yamma muna shirin kai ziyara asibiti domin duba wani ɗan uwanmu da muka yi shirin tafiya. Sai Fatima ta ce za ta shiga banɗaki sannan ta biyo mu, ashe ban sani ba wannan shine karo na ƙarshe da zan gana da ita. A cewa Madina tana faɗa a cikin hawaye. Mahaifiyar ta bayyana cewa har suka dawo daga asibiti Fatima bata biyo su ba, suka tarar da ƙofar gida a kulle daga ciki, kuma duk wani yunƙurin buɗewa da suka yi ya ƙi buɗewa. A wannan lokacin ne mahaifin nata Malam Suleiman, wanda ya dawo daga kasuwa, ya shiga gida inda ya yi arba da abin da ba zai taɓa mantawa a rayuwarsa ba, kamar yadda Malama Madina ta bayyana.
Allah ya tsare mu daga dukkan sharri, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. An gaida ɗaliba Fatima Daura. Daga wannan sai sashen daga taurarinmu tare da Sadiq Abdullahi Gabiya.
Taurari ga mun yi sansani, kowa da gwanin bai.
To madalla masu sauraro, a an gaida Malam Abubakar Umar, kuma barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan makon mata cikin sashin namu na daga taurarinmu. Sashin da ke kawo muku taurari don tattaunawa da su. Kuma masu sauraro, muna ci gaba da tattaunawa ne da mawaƙi Ibrahim Ibrahim, sai dai kun san yanayi na tafiye-tafiye. A wannan makon Ibrahim Ibrahim ya yi nukusani don ko ya doshi birnin Iko. Amma ba za mu baku hakan nan ba, hakan ta sa muka ɗauko muku wani bakon inda za mu fara tattaunawa da shi kafin zuwa lokacin da Allah zai dawo mana da Ibrahim Ibrahim lafiya garin Kaduna. Na haka a wannan makon muna tare da jarumi Umar ne. Na haka da shi za mu fara tattaunawa a wannan makon kafin zuwan dawowar Ibrahim Ibrahim. A sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu bi Umar ne don jin waye Umar ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Umar Halilu, wanda aka fi sani da Umar ne.
Wato a wannan makon mai sauraro, kamar yadda gaji, muna tare da Umar Halilu wanda kuka fi sani da Umar ne, Umar ne dan fim, Umar ne dan kasuwa, Umar ne manomi, Umar ne gashi nan dai Umar ne, Umar ne. Idan aka ce Umar ne fa abin da yawa. Haka.
Gaskiya ne.
Daga cikin mukaman da kake rigewa Umar ne sun hada da wanne da wanne?
To, na farko dai ni ne vice auditor na ƙungiyar masu tura fina-finai ta jihar Kaduna. Sannan kuma na biyu kuma ni ne mataimakin chairman again na kamfanin Golden Parrot Entertainment. Kamfanin da suke shirya fina-finai da waƙoƙi da sauransu a nan garin KKB.
Haka.
Na uku kuma ni ne mataimakin chairman na masu sai da waya a nan garin KKB. Na huɗu kuma ni ne wato sakatare na masu sai da waya kuma na Kurmin Kaduna. Na biyar kuma ni kuma ɗan dalodin ne, chairman na KKB again.
Sannan kuma kai manomi ne.
Sannan kuma ina taɓa noma.
Yawwa, shi yasa ma aka ce buhun masara ta, buhun shinkafa ta, buhun dawa ta, buhun komai ma kake noma, buhu buhu na a masu ko mota kawo ma.
Muna taɓa dai kaɗan kaɗan dai haka.
So wane ne Umar ne? Duk da dai a ka shigo zauren mu na Kannywood ɗan kwanakin baya kaɗan, aka bayyana mana takaitaccen tarihin ka, to amma zan so a taƙaice kaɗan ƙara takaita mana shi.
To, ni haifaffen ɗan garin Zamfara ne. An haife ni a Bakura Local Government, akwai wani gari da ake cewa Dambo. Na firamare a nan da garin Dambo, na yi secondary a Sokoto State, SAC, wato Sultan Abubakar College Sokoto. Na zo na FCE a nan Zaria, sai na dawo kasuwanci kuma.
To a Umar ne, kana harkar kasuwanci sannan kuma ka na a cikin fim. Shin ya za ka bayyana wa mai sauraro yadda kake haɗa waɗannan harkoki biyu, kai ɗan kasuwa kuma kai ɗan fim?
Kowane fanni da lokacin da nake ware masa. Saboda ba zai yi ka haɗa wato gudu da suka ake cewa ko mene. Dole kowanne ƙungiya kuma kowanne aiki da lokacinsa. Wani daga safe ake yi, wani kuma da yamma, wani kuma da rana, wani kuma da dare.
Akwai kuma wata gaba a Umar ne, akwai abin da muka manta, shine lokacin da muka tattauna da kai a zauren Kannywood, akwai waɗanda suka buƙaci lambar wayarka. Kuma a ranar ina ga sha'afa ce ta sa ba dai mu ba da lambar wayar taka ba. Ban san ko yanzu kafin mu nisa, kafin mu ƙara mantawa, ko za ka ba mai sauraro lambar wayar taka.
Gaskiya ne. So number wanda za a neme ni shine 080 69 94 12 64.
Wannan ita ce lambar wayarka kenan.
Yawwa.
To lallai kan a Malam Umar ne za mu dakata a wannan makon a nan, sai in Allah ya kai mako na gaba za mu dasa daga inda muka tsaya tare da kai.
To Sadiq, an gaishe ka da wannan sashi na daga taurarinmu, kuma da wannan sashi ne shirin na Inda Ranka ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo muku, da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum Babangida Ali Abdullahi, ni Abubakar Umar da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.